Madaukakin sarki ya ce ayi abu kaza. Allah madaukakin sarki ya ce a ba abu kaza. Allah ya yi magana a dunkule a cikin Alƙur'ani, amma babu bayanin filla-filla a cikin Alƙur'ani. Wanda in ka riƙe Alƙur'ani shi kaɗai ka ce da shi zaka bauta ma Allah, to dole mutum ya tafi gima, ya ta ɗirkaniya. A gan shi yana ta shirme, yana ta hauka da sunan bauta Allah madaukakin sarki. Misali na kusa-kusa daga cikin misalan da ba za mu jima muna tafi irin wa'idin wannan misalin ba, wanda ke gigita wa'annan mutanen da ake cewa ƴan ƙalaƙatu, shine mas'alar sallah. Sallah tana daga cikin ibadu da take wahalar da ƴan ƙalaƙatu. Allah madaukakin sarki yayi maganar sallah sama da wasu 60 a cikin Alƙur'ani saboda muhimmancinta. Mu a wajen musulmai, in ka hidda la ilaha illallah cikin rukunin musulunci, to sallah ita ce ta biyu. Sallah tana da muhimmanci a rayuwar musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa awwal ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara yi bawa hisabi akan shi ranar alkiyama shine sallah. To ita wannan sallah din muhimmancin ta, babu bayanin ta cikakki a cikin Alkur'ani. Babu. Allah madaukakin sarki ya ce aqimus salata wa atuz zakka, kuma kowace irin sallah. Muna da salloli na farilla guda biyar da muke yi. Muna da sallar juma'a da muke a duk sati. Muna da irin sallar da muka yi yau ta Idi da sauran salloli na nafilfili, Alkur'ani ya magana kansu. Amma ya ake yin su? Babu bayanin su filla filla a cikin Alkur'ani. Wanda wannan ke gwada maka muna da buƙatuwa zuwa ga bayanan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin haka. Yasa ko shi wannan dan dutsen man, dan alƙatan nan na dutsen ma, za ga a wannan babu kullun cikin tsirkani yake. Yau sai ya ce maka bayanin Alkur'ani yana cikin Alkur'ani. In ya shiga wani makakin ya kasa hita, sai ya ce maka wa ya ce maka, ina ya ce manzon Allah bai bayanin Alkur'ani ba? Manzon Allah ya yi bayanin Alkur'ani. To in manzon Allah ya yi bayanin Alkur'ani, ina bayanin Alkur'ani yake? Shi muke nema. Kamar yadda a cikin sallah Allah ya ba mu umarnin mu sallah a Qur'ani, amma ina bayanin sallah a Qur'ani? Babu, sai cikin bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi mun bayanin adadin rakawoyin sallah. Ana yin sallah azhar raka'a huɗu, ana yin sallah asuba raka'a biyu, ana yin sallar isha'i raka'a huɗu, ana yin sallar magriba raka'a uku. Duka wannan bayanan mun same su ne a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ɗauki Alkur'ani kawai ya riƙe ya ce ya karanta, a ce hiddo salloli a ciki, don ya daɗir kaniya. Sai za suka samu jarabta su ƴan ƙalaƙatan a karan kansu. Mu nan wanda muke rayuwa da su a Najeriya yanzu sun kasu kusan gida huɗu a babin sallah kadai, kuma kowa cikin su ya ce Qur'ani yake bi. Wa'inda muke rayuwa da su nan ƙasa ƙasan nan ƴan mu'allamu, su sallolin su raka'a uku uku suke yi, kowace sallah raka'a uku suke yi, kuma Qur'ani suke bi. Yadda suke kallon dan hadisi kahuri, su ma wannan haka suke kallon shi kahuri. Da haka sun haɗa a Qur'ani, amma kuma sun rabu a sallah. Kuma Qur'anin nan ƙwara ɗaya ne, ba Qur'ani biyu ba ne ba, duka Qur'ani daga wajen Allah madaukakin sarki yake. Wa'incan sun ce su kuma sallah abin ta zo a Qur'ani kawai daga tsayuwa sai ruku'i sai sujjada, shikenan. Wancan mahaukacin shi kuma na Kano, wancan barista, shi sallar shi haka yake yin ta, da ya zo ya kabbara sallah kawai tsaye. Dama Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, to ya tsaya. In ya karanta mata ya samu na Qur'an, ba a ce sai Fatiha ba, kawai karanta ko me ya samu. Daga nan sai ya ruku'i. In ya ruku'i ba a ce a dago daga ruku'i ba, kawai sai ya wuce ya sujjada. In ya sujjada jim sai ya dago, yana dagowa ya gama sallar shi. Shikenan raka'a ɗaya yake yi, kuma da wannan sigi. Kaga wannan kana neman cikakken dan kalakato, a wannan dan kalakato. Sai wa'incan su kuma ƴan nan wajajen magamin nan, wasu ƴan mani da mashi, su kuma za ga yadda suke yin sallar su wanda ake cewa ƴan tsaf. Su ma akwai su. In suka yi alwala irin ta Qur'ani wanda Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum kaza kaza, da sun zo su samu waje kawai sai su zauna. Da sun zauna jim, alwala ta bushe, shi kenan sun gama sallah, sai su tashi sai su tafi su. Kuma su ma dalilin su cikin Qur'ani yake game da suke cewa. Me dalilin su cikin Qur'ani? Shine allazi yaraka hina taqum, Allah nan wanda yake ganin ka lokacin da kake tsayuwa. To su a irin fassarar ta kala kato, tsayuwa ita ce kawai ka zauna kai jin haka bushe, da ka bushe ka gama sallah, ba ruku'i ma ba su jira su a cikin sallar su. Kuma su ma mabiya Qur'ani. To sai wayannan marasa kunya wanda su muke rayuwa da su, wanda su suka fi yawa cikin al'umma, su sun ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma suna aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kaikaici, wanda suna aiki da su amma kuma sun karyata su. Asalin masu aqidai, su asalin ƴan ƙalaƙatu, sun yadda duk sunnoni fi'iliya, as-sunanul fi'iliya, sun yadda za su aikata su.
Ba tare da sun yi imani da abin da ke cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba rubutacciya ba. A ce a ɗauko hadisi dalilin yin sallah, hadisi na cikin Bukhari, a ba sai da ba. Kawai su a wajen su sallah dama tuntun ana yin ta. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo, dama Allah ya koya mai yadda zai yi sallah, kuma ya yi sallah. Sahabbai sun ga yadda yake sallah. Bayan ya bar duniya, sahabbai sun ci gaba da sallah. Waɗanda suka zo bayan su ma sun ci gaba da sallah, har sallah ta zo mamu yau. Haka ake sallah. Haka asalin aqida ƴan Kalakato kenan wa'incan manyan. Su namu na nan da yake jahilai ne. Da sai suka riƙa zurma kansu. Sai su ce maka ai sallah tun kafin zuwan manzon Allah dama ana yin ta. Sai su ce maka ai Annabi Isma'il Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Annabi Zakariya an ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Dan haka yana yin sallah. Maryam an ce ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi wanka'i ma'ar raki'in. Dan haka Maryam ma tana sallah. Kenan tun kafin manzon Allah ya zo dama ana sallah. To amma waye manzon da Allah ya aiko bayan wucewar shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu shine Annabi Isa. To a Qur'ani kan ba inda Allah ya ce Annabi Isa na sallah. Kaga in sallar tahowa ta jere ya kamata Annabi Isa shi ma ambata mu gashi yana sallah, to babu a cikin Alqur'ani. A Qur'ani kan ba inda Allah ya ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam yayi sallah. Sannan abin da ma Alqur'ani ya gaya mun game da sallar da manzon Allah ya tadda ana yi, taɓi ce da fitu. Allah cewa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Ita ce sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tadda. Yasa su kansu ya su suke gwara kansu, suke jayayya da junansu. Shi wancan baristan kullun neman wannan masussukan yake ya zo su yi muƙabala kan sallah. Irin wannan sallar da kace kai ka ganta a Qur'ani, ya ce wallahi ƙarya kake yi. Zo mi muƙabala ka hiddo min wannan sallar da wannan motsa-motsan da kake cikin sallah, kai ruku'i, ka dago, ka sunkuya, kai waye da sauransu. Yace wannan dishirme ne. To wannan su ne mutanen da Allah madaukakin sarki ya jarabce mu da su. Sun ce su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya ne. Ba su imani da su ba, ba su yarda da su ba, kuma ba su bauta ma Allah madaukakin sarki da su. Amma kuma an jarabce su da bin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tsiya-tsiya. Sun faɗa a baki sun ce ba su yarda ba, amma kuma aikin suna ƙaryata su. Za mu yi sallar Juma'a raka'a biyu, su ma su sallar Juma'a raka'a biyu. Kai sallar Idi raka'a biyu, su ma su sallar Idi raka'a biyu. Duk da kawai babu bayanin ta a cikin Alƙur'ani. Sun je kansu cikin wannan hukumin da wannan matsale. To yasa Alƙur'anin ya rikirkice musu. Sun hada cikin wannan mummuna aqidan ne dalilin shubha. To su ma sai suka riƙa kirkira shubuhohi dan kai ma su jefa maka shakku. Kasan ita shubha, idan mutum ya hada cikin halaka da matsala, to sai ya ƙoƙarin wajen ba wannan shubhar tashi kariya. To sai ya kirkiro wasu abubuwa kai ma sai ya jefa maka. Ita shubha duk inda take dama alama ce ta gajiyawa. Duk mai shubha gajiyayye ne. Kuma dama Alqur'ani Allah madaukakin sarki ya ga ba mai bin shubha sai dan iska. Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafa wa ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. To suke ta ƙoƙarin kullum sai sun kirkiri shubuhohi su ma sun jefa maka. Yasa a babin sallah yanzu za ku ji na musussukan nan shi ma ya hito yanzu yana ta cewa shi ma ya gano rakawoyin sallah a cikin Alkur'ani, wanda wannan duk wanda ya ji ya san mahaukaci ne kawai. Wai rakawoyin sallah shine Allah madaukakin sarki ya ambaci aqimus salata aqimus salata guda 17 cikin Alkur'ani. Dan haka tunda aqimus salata guda 17 ne, to rakawoyin sallah kenan guda 17 shine dalilin shi. Yanzu raka'a ɗaya shine aqimus salata ɗaya, raka'a ta biyu aqimus salata biyu, raka'a ta uku aqimus salata azhar kenan. Yanzu in ka hidda huɗu cikin 17 saura nawa? Saura 13 ko? To haka zaka yi ta hidda, haka hidda sauran rakawoyin. Na biyu, na farko ya jefa kan cikin matsala, ya ce aqimus salata guda 17 ce. Duk wanda ke bibiya Alqur'ani, aqimus salata da wannan lafazin na aqimus sala guda 19 zuwa cikin Alqur'ani. Akwai ma lafazin sallah fa salli li rabbika wanhar, in ka cika guda 20 kenan, an samu umarnin sallah guda 20 cikin Alqur'ani. Shi kuma sai kau da kai daga wa'incan guda uku ne kawai bai gansu ba, dan ya tabbatar da wannan mummunan kudirin nashi, ya jefa wani shakku, ya jefa ya musu wani sabon wahayi cewa ya gano sallah a cikin Alqur'ani. To sai yake cewa wannan su ne adadin rakawoyin sallah. Yanzu in ka kira shi ko wannan tafsirin da yake cewa yana yi, in aka kira shi aka ce mai rakawoyin sallah kaza kaza, aka titse shi ce a'a na ba da dalili, sai dai in baka yadda ba. Amma dai ba dan bai da dalili ba, shi yana da dalili, sai dai matsalar yanzu kai daga gare ka take kai in baka yadda da shi ba. To yanzu Mu ɗauka cewa ma guda 17 ne, babu wa'annan ukun da aka gano mai daga baya wanda bai gano su ba. To in aka ɗauka cewa wa'annan guda 17 ne, yanzu yau ba ranar Juma'a ba? Ranar Juma'a da mu da su duk mun yarda cewa sallar Juma'a tana matsayin sallar azhar, in muka yi ta ba za a maimaita ba. To guda 17 ran Juma'a wata biyu za a hidda su zama guda 15 kenan. Alqur'ani ɗaya a ce kuma ana samun kwan gaba kwan baya cikin shi. A yadda suke 17 nan to kamata a ce ba su yarda sallar Juma'a ba. Sallar Juma'a raka'a huɗu za su riƙa yi dan kada wannan lissafin ya ƙwace musu. To shine da ya ga bai da dalili a hakan, yanzu shine yake jeho tuhumomi su kuma ga musulmai. To tunda kun ce mu ba mu da dalili, ku ba mu dalili a cikin hadisan manzon Allah. Ina manzon Allah ya ce ai sallar azhar raka'a huɗu? Ina manzon Allah ya ce ai sallar asuba raka'a biyu? Ina manzon Allah ya ce ai sallar magriba raka'a uku? Da wannan lafazin haka ina? Kaga wannan hauka ne. Yanzu kai mu za mu gaya ma Allah ko manzon Allah yadda zai magana? Muke da zaɓi kan yadda za mu ce ma Allah ya magana? Ai ba korewa ba, wayo ne. Ka san an yi sa'a, su sun yi sa'a mabiya wa'inda ke gaban su dirka dirkan jahilai ne. Yanzu shikenan su a wajen su an yi sa'a ya kawo ya kure su. Ina aka ce ai sallah raka'a kaza? Babu. Kila kai mai hadisi baka da inda kace kila ayin misali a ce maka sallah kaza raka'a kaza, sallah kaza raka'a kaza. To mu dama a wajen mu sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da manzo Allah ya ce ayi kawai. Ba haka ba ne. Me ta'arifin sunna a wajen Ahlus sunna? Shine abin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya zama sunna, ko ya ce ayi ya zama sunna. To ko manzon Allah bai ce ayi ba sai muka ga yayi, to shi kenan ya zama sunna a wajen mu. Yasa mun samu hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sallah. Zai zo yayi sallah wa mutane ce innama sana'tu hadha li ta'tammu bi wa li ta'lamu salati. Nayi haka ne dan ku koyi da ni kuma dan ku san yadda nake yin sallah. Kenan ko da ba a samu adadin rakawoyin ba, muna da sallar mu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an ga manzon Allah yayi. Hanyoyin samun tabbacin maganar manzon Allah ko aikin manzon Allah sun tabbatar da manzon Allah yayi sallah raka'a kaza. Mu ya ishe mu dalili. To ballantana kuma akwai hadisan da yawa da suka zo da umarnin sallah, ko hadisan Muwatta na farko farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokutan sallah mala'ika Jibril ke zuwa, ya zo farkon lokaci, ya zo ƙarshen lokaci, wani lokaci ya zo mai a farkon lokaci, wani lokaci ya zo a haka duk ya koya mashi sallolin. Mala'ika Jibril ya zo ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaf lokutan sallah. Haka wannan shubha ce ta shirme da hauka. Daga cikin shubuhohi da shi wannan masussukan yake amfani da su, ko ƴan ƙalaƙato suke amfani da su, an fi magana kan wannan masussukan yanzu saboda shi suke gani wani gwani a yanzu. Ƴan ƙalaƙatan baya duk ɗirka ɗirkan jahilai ne, ba san komai a addini ba. To shine yanzu ake gani ya zo da wani sabon abu, ya je ƙasar Oman, ya je ƙasar Masar, har an ji shi yana larabci, har ya ɗauko hadisi yana karantawa, duk da yana karanta hadisi yana ƙaƙaniya da shi. Karantawa ma wani tashin hankali take zama mashi, ya zama yana karanta hadisi yana ƙaƙaniya, ya kai ya dawo, ya kai ya dawo. To duk ya karanta mun ji ya iya larabci, shi ma ya koyo. To sai ya zo ya kawo musu shubuhohi. Yasa shubuhohin shi a wannan zamanin su suka fi ƙarfi. Daga cikin shubuhohin da yake amfani da su wajen rusa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce maka ina inda sahabbai suka rubuta alqur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba inda sahabbai suka rubuta alqur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal ma an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ma daga rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taktubu anni shay'an ghayra alquran, faman kataba anni ghayra alqur'ani falyam. Annabi ya ce kada a rubuta min wani abu wanda yake ba alqur'ani ba, wanda duk ya rubuta wani abu wanda ba alqur'ani ba to ya shafa wannan. Sai suka ce ga ma dalili daga cikin littattafanku, ga dalili daga cikin littattafanku, Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani daga a rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka a kawo mai ina sahabbai suka rubuta hadisi. Yana ta yawo da wannan shubha yanzu, ina sahabbai suka rubuta hadisi. Haka ita ma wannan inda mabiyan shi na da ilimi, tunda yana tuhuman mu ne kamar yana so ya ce shi ya karanta littattafan mu, ya ma yi mu sanin littattafan musulunci. A cikin littattafan musulunci ma ba inda aka ce a rubuta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ba su taɓa rubuta hadisan manzon Allah ba. Ina dalilin rubuta hadisan manzon Allah a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To kaga in ba dan wa'inda ya tara gaban shi jahilai ba ne ba, ai da bai kamata wannan tuhumai ta karɓa wajen su ba. Duk wanda yake bibiyar ilimi yake karatu ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin shi ake rubuta hadisai shi. Malamai sun tattara hadisai sahabbai sama da guda 50 wanda an samu sahaif nasu, sama da sahabi 50 Wanda suna da rubutattun hadisan su daga su suka rubuta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mashhuri Abdullahi dan Amr dan As, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai izini ya rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira, duk da kasancewar shi wani jagora babba a cikin jagorantar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da bata kariya da ɗaukar ta, yana cikin hamala na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Abu Huraira yana faɗa, yana cewa: "La a'rifu ahadan min as-sahabati akthar minni hadithan illa ma kana min Abdullah bin Amr bin al-As, fa innahu kana yaktubu wa la aktub." Yace cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ban san wani wanda ya fi ni yawan hadisi ba in ba Abdullahi dan Amr dan As ba, saboda ya kasance yana rubutawa, ni kuma ban rubutawa. Yanzu ba mahaukaci ba, dan Allah, wanda ke muke da wannan tabbatattun abubuwan cikin littattafanmu na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya wannan kalubalen, ya ce wai ina aka ce ina wani sahabi ya taba rubuta hadisi? Ba taba rubuta hadisi ba in ba wai lokacin su Bukhari da Muslim ba. Sannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fatuhu Makka, lokacin da ya yi huɗuba, bayan ya gama, Abu Shah ya zo yake cewa a rubuta mashi wannan maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da hurumin Makka da hudubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai tsawo. Manzon Allah ya ce: "Uktubu li Abi Shah", a rubuta ma Abu Shah. Da izinin manzon Allah ya ce a rubuta ma Abu Shah wannan jawaban na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan shubha ta cewa babu hadisan manzon Allah a zamanin manzon Allah, ba wanda ya rubuta su, ita ma wannan shubha ce ta ƙarya, ba wanda yake rubuta da ita ba mutanen da ba su karatu, wanda ba san addinin su ba. Daga cikin shubuhohin da wannan mutumin yake yadawa, sai ya ce maka wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san Bukhari da Muslim? Manzon Allah bai san Bukhari da Muslim ba. Kuma manzon Allah ya bauta ma Allah lami lahiya ba tare da Bukhari da Muslim ba. Kuma sahabbai sun bauta ma Allah ba tare da Bukhari da Muslim ba, kuma za su shiga aljanna. To shi ma zai yi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka yi, bai buƙatar Bukhari da Muslim. Haka ita ma wannan, in ba dan ya mori mabiya ba jahilai, ai ba mai hankalin da zai karɓi wannan. Bukhari da Muslim ai ba su suka kirkira hadisan ba, ko hadisan su ne? Bukhari ba cewa hadisin shi ba ne ba, Muslim ba cewa ga hadisai na ba nawa, a'a, hadisai ne da silsilar su, an wani, an wani, an wani, an wani, har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan manzon Allah dan bai san Bukhari da Muslim ba, to ba za ka rena hankalin mutane ka ce shikenan ba abota ma Allah da Bukhari da Muslim ba. A Bukhari da Muslim hadisan da ke cikin daga manzon Allah suke, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su ya bauta Allah, kuma da su sahabbai suka bauta ma Allah. Dan ba Bukhari da Muslim a zamanin manzon Allah ba shi wannan shi hadisan manzon Allah ƙarya ba ne ba. Wannan a hankalce mahaukaci zai kora wannan. Hadisan tabbatattu ne. Shi Bukhari bai ce maka wannan hadisin daga ni yake ba. Sai hadisin da ya kawo ma, ya kawo ma sanadi, ya ce maka an wani, an wani, an wani, an wani, an wani, har ya tike ga sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ji magana daga manzon Allah, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu, ko qala Rasulullahi sallallahu, ko dakhaltu ana wa Rasulillahi sallallahu ila haka. Da haka hadisan tabbatattu ne, ko ba Bukhari da Muslim hadisan manzon Allah tabbatattu ne. Ko da ba ai Bukhari da Muslim ba, ko ba su rubuta littafin ba, to hadisan nan ba suna nan, kuma za a bauta ma Allah madaukakin sarki su. Da haka wannan shi ma yana daga cikin rainin hankalin da yake wa mutane, an san Bukhari da Muslim. Daga cikin shubuhohin shi da yake yadawa, sai ya ce maka wai su wa'annan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai kuna cewa wahayi ne. To tunda wahayi ne, su ma daga wajen Allah suke. To kuma sannan kun ce suna bayanin sunnan manzon Allah, suna bayanin Alqur'ani, sunna shari'a ce ga Alqur'ani, tana sharhin Alqur'ani. To sai ce da Allah ka ɗauko mai hadisan ka warware mai duk hadisi wata aya yake fasarawa. In ya ga dama, da yawa haka yake rudan mutane suka zo muƙabala, sai ɗauko ma wani hadisi can, ko an yi wani rikici ko kaza, sai ce maka wannan wata aya yake fasara, ga ma aya da yake fasara. Wannan shubha ce, sai ya ruɗa mutane da ita. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani wanda ba ka iya fahimtar su sai ka koma musunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da mu da muka yarda da kai da kace ƙarya ne, kai kana aikin kana ƙarya ta kanka. Mun yi magana kan sallah. Duk a Qur'ani ba inda Allah ya ce a dago daga ruku'i in an yi ruku'i. Duk a Qur'ani ba inda Allah ya ce a yi sujada guda biyu. Duk a Qur'ani ba inda Allah ya ce akwai zaman tahiya. Adadin rakawo'i ma babu su in ba a haukan shi ba. Da ya lissafa wannan wai wasu du an samu sujadu, an samu kaza, wannan haukan nashi. In ba a wannan tsarin haukan nashi ba, wanda ba wai maganar musulman duniya ba, ko ƴan kalakatan ba taɓa samun wanda ya fasara wannan ayoyin haka ba. To kai kanka sallar da kake yi a cikin Alƙur'anin da kace ka yarda da shi, ƙarya kake, babu ita. A cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan hadisi suke. Sai kaga dan kalakatu ya buɗe masallaci, wai lokacin sallah ya za a kira sallah.
Yazo yana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. In ka ce mai buɗe Qur'ani gwada mai inda kiran sallah yazo, ko za ka yanka shi ba zai iya gwada ma ba. Kenan lafazin kiran sallah da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati, da aka ce wa idza nadaytum ila salati takhazuha huzwan wa laiba, an yi magana kiran sallah amma lafazin kiran sallan ba su a cikin Alqur'ani ba. A ina suka zo? A cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kanka wannan kiran sallan da kake yi, to hadisai da kake bi. In wa'ancan kana kiran sai an kai ne cikakken dan kalakato kenan, kai da ke bin katan, tunda babu abu a Qur'ani kuma ka zo kana bauta ma Allah da shi. Da haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana sharhin hadisan manzon Allah. To mu ba ma haka kawai muke cewa ba. Abinda muke cewa sunna tana sharhin al'ayoyin Alqur'ani, sannan ita kanta sunna ma masdari ce daga cikin masadir tashri. Ba wai maganar sharhin Qur'ani kawai take ba, a'a, yadda muke bauta ma Allah da Qur'ani haka muke bauta ma Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai kankan da baka yadda da hadisin ba kana bauta ma Allah da wannan. Duk a Qur'ani ba inda Allah ya haramta cin naman kare. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita haramta cin kare. Su wannan ƴan kalakatan kamar shi wannan masu sakan da irin wannan da muke da sunan cikin garin Katsina, su ma suna da fatawar haramta cin naman kare. To duk Qur'ani ina Allah ya haramta kare? Ba inda Allah ya haramta naman kare a cikin Alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya haramta naman kare. Manzon Allah shi ya haramta kullu zi nabin min as-siba wa kullu zi mikhlabin min at-tuyur. A sunnan manzon Allah muka samu wannan. Kare haramun ne. Da musulunci bai haramta kare ba da an ci kare. Kai sa kafirai da ba sai da Alqur'ani ba, ba sai da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, yau ga ana Kirsimeti su kaba kare su yanka su abu su. Dan su ba su da wata shari'a, ba sai da abin da ya zo cikin Qur'anin ku da sunnan ku ba. To kai ma ba ka da shi a cikin Alqur'ani kuma ka haramta. In ka haramta to kai ma ka shiga babu qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Ƙarya kake jingina ma Allah, dan ba inda Allah a Qur'ani yace kare haramun ne, ba inda Allah a Qur'ani yace jaki, cin jaki, naman jaki haramun ne. Allah bai haramta cin naman jaki ba. Kenan kai dan kala kato yau da baka cin jaki, baka cin kare, kake cin fara wanda Allah bai haramta ma, bai halatta maka ita ba, kuma mushe ce. Kake cin kifi wanda Allah bai halatta ma cin shi ba, kuma mushe ne. Wanda mu a Qur'ani Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan. Dan haka da kifi da fara tun mushe ne, bai halatta a ci su a cikin Alqur'ani. Amma sai ga ya kuma dan kalakato yana zuwa sauƙi fishi ma yanka mai kihi ci. Sai ga dan kalakato ana soya mai hawara shi ma ya ci a gidan shi, duk da kuma ba dalilin ta a cikin Alqur'ani, ko mushe kake ci. Amma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta halatta ma mutum wa'annan mitatani da kifi da fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatani wa damani. Yace an halatta mana mushe guda biyu da kuma jinane guda biyu. Jinan nan guda biyu sune sefa da hanta, jini ne. Sannan mushe guda biyu ko abin da ya mutu guda biyu shine kifi da fara. A sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam muka samu wannan. Dan haka kai ma in ka ci kihi, ko dai ka yadda ka ci mushe, ko kuma ka yadda ka yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin shubuhohin da suke yadawa, wanda na taro abin da kai tsaye asali ba haka da shi da ma abin ba. Daga cikin shubuhohin da wayannan mutanen suke yadawa, sai ai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cin karo da ayoyin Alqur'ani. Ya za a yi a ce Alqur'ani ya magana kuma hadisi daga Allah yake, shi ma maganar manzon Allah ce, kuma su karo da juna? Ko kuma a ce maka hadisan nan ma na Annabi sallallahu alaihi wasallama suke koyar da ta'addanci. Kwanan nan ya hito yana magana shi wannan mutum, sai hito yana cewa wannan hadisin na umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Yace wannan hadisin ƙarya ya ƙaryata ayar Qur'ani, dan Allah cewa la ikraha fi din. Tunda la ikraha fi din, yaushe za a ce kuma umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah ko hatta yaqulu la ilaha illa Allah? Dan haka akwai cin karo. Hadisi ya ce a yaƙi mutane sun ce la ilaha illallah, kenan sai sun musulunta da ƙarfin tsiya. Ita kuma ayar Qur'ani ta ce la ikraha fid din, babu tilasci a cikin addini. Kenan hadisi ya ci karo da ayar Alqur'ani. A wajen mabiyan shi jahilai da ya mora, shikenan sai ta murna, eh sun samu dalili, alhalin ba su samu dalili ba. In ka ɗau irin wannan uslubin kace zaka yi amfani da shi, to mu ɗauka wannan hadisin ma babu shi, mu dawo a cikin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce la ikraha fid din, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kenan an ba kowa zabi, in ya ga dama ya musulunci, in ya ga dama ya ƙi kafircin shi. To ina za mu tai da wa'incan ayoyin kuma daban Allah madaukakin sarki ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi innal ladina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ina ayoyin da Allah ya ce fa idan salakha al ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum. Irin wayannan hadisan da kake amfani da su kake cewa suna koyar da ta'addanci, irin su ne makiya Allah mulhidai. Yasa duk wata shubuha da dan kalakato zai kawo hujja da ita ya ce ai wannan hadisin ya soki sahabbai, ko wannan hadisin yana koyar kaza. Irin wannan shubuhohin ne mulhidai da mustashriqun suke amfani da su wajen rusa alqur'ani. Ko dai ka yadda akwai cin karo cikin alqur'ani, ko kuma ka yadda baka fahimta ba. Dan baya da za a yi alqur'ani dai Allah ya ce can ya ce a yaƙe su, nan kuma ya ce la ikraha fi din. Dole ana buƙatar ƙarin bayani kan wannan ayoyin. To kai da kace yanzu wannan hadisin in kalle shi, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah. In ka kalli wancan qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, sun yi kama, ma'ana kusan madmunin mu'addahuma wahid, a saƙon duka ɗaya ne. To in kora hadisin, to dalilin da ka kora hadisi da shi shi ma da shi za ku kora wancan ayat ta alqur'ani. Yasa duk wata shubha da za su kawo ko sai hadisai suna cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce maka ai an kama wani sahabi an ce yayi zina, an je a ce inna lillahi wa inna, sahabban manzon Allah su za su yi zina? Ko wani sahabi yayi sata a ce kaza. Wanda mu a wajen mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai ko su ba masumai ba ne ba, suna saba ma Allah, suna yin daidai, amma alkhairan su yarin da sharrin su. Haka mu aqida mu take, kuma haka Qur'ani ya koyas, haka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koyas. To idan ka ce zaka mu'amalanci nassoshin sunna a irin wannan salon, to in aka ɗauko shi a Qur'ani shi ma haka. Yanzu a Qur'ani in ka ɗauko ko ƙarshen Juma'a da Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Inda wannan aya a hadisi ta zo, dan ƙala sai ya ce inna lillahi wa inna, wa'annan mutane sun raina sahabban manzon Allah. Wai manzon Allah nake huɗu ba yana tsaye yana musu wa'azi ran Juma'a, wai a ce wai sun watse sun tafi wajen kasuwanci ko wasa. Wallahi da ba Qur'ani ne kawo bai sun kawo wannan ayoyin a matsayin suka. Ko irin wannan kisa ta Zaidu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da Allah ya ce wa iz qul alladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka. Ire-iren hadisan da suke ɗauko sai an jingira manzon Allah wasu miyagun abubuwa. Irin wannan ayoyin da mutum zai ɗauko su, kuma irin su ne mulhidai suke ɗauka suna sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda in aka ce ai mu'amala da Qur'ani da irin wannan bankarawai, to yadda kake ganin sunna kamar ba ta sha a wajen ka ba, Qur'ani ma ba zai sha da irin wannan salon. Haka matsalar ba daga sunna take ba, matsalar ba daga Alqur'ani take ba, daga wajen ka take, kai ne baka fahimta ba, ko baka yi baka fahimta ba. Shubuhohin su suna da yawa. Ko shubuha ta ƙarshe da take so in magana kanta, ita ce shubuhar su game da yan wahdatul wujud, yan komi Allah. Kwanan nan yayi ta magana yake cewa alƙarsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka koya ma yan faira komi Allah ne. Shine kawo wannan hadisin kudusi, hadisin da Allah madauki sarki yake cewa man adali, hadisin man adali wali, a cike yake cewa wa ma yazalu abdi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Yace fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabshu biha wa rijlahu allati yamshi biha. To sai ya ce ga yanan wannan hadisin ya gwada cewa kenan mutum ya Allah mutum ya koma ya narke Allah, Allah ya narke ya koma mutum. Haka su ma masu cewa komai Allah yana suka koyo wannan abu. Yanzu idan ka ce za ka yi mu'amala da hadisan manzon Allah, ba ka fasara ka ta gatari, fasara jahilci da hauka, saboda shi mai irin wannan fasara kuda ne, bai hawa saman komai saman kazanta. Zahirin hadisin yana da ma'ana mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana yake kan bawon shi na ƙwarai. Wa Allah daukin saki hadisul qudus yake cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe yana kusanta ta ta hanyar nafilfili har sai na so shi. Yace in na so shi sai in zama jin shi da yake ji da shi. Ma'ana Allah ya kiyaye maka jinka, ba za ka ji komai ba sai alkhairi. Allah ya kiyaye maka ganinka, ba za ka ga komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Allah ya kiyaye maka hannunka, ba za ka taba komai ba sai abin da Allah yake so ka taba. Ma'ana Allah zai shiga cikin lamuran ka, ya kiyaye maka addinin ka da rayuwarka, ba za ka hada cikin kwatami ba ka halaka. Shi ne ma'ana hadisin. Sai ya ɗauki wannan sai ya murda sai ya ce ai wannan ma shi ke koyar da mutane komai Allah. Wannan in ka dawo cikin Qur'ani ka ɗauki irin wannan salan ka ce za ka yi amfani da shi, to za ka tagin Allah ne. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ko wa makaru wa makara Allah wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Duk ire-iren wa'annan ayoyin ka ɗauko su, Kai masa fasara kala katanci game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kashi cikin hadari. Yanzu in ka ce wa huwa khadi'uhum, Allah shi ma yana ha'inta su kenan, subhanallah. Kenan daga cikin sunan Allah mukhadi, Allah wanda sifar mukhadi sifa ce mazmuma, sifa ce abin zargi. Makirci sifa ce abin zargi, kuma Allah ya jingina maka shi ita. To in mutum ya ko yanzu in mulhidai suka ɗauko suka ce ba su bauta ma Allah da yake makiri, subhanallah, astaghfirullah, ba su bauta ma Allah da yake mukhadi'i, ba su bauta ma Allah da yake da kaka. In kai fasara kala kato wa annahu ta'ala jaddu rabbina, sai ka fasara jaddu da kaka. An ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabbuhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Wannan ya zo izgilanci sai mutum uku su ware na wancan masu ware can, wancan biyar din su ware can, a ce to muga ina Allah zai ta yi kenan, Allah ba ma ɗaya ba ne ba kenan. Inda irin wannan fasara ta kala ta iskanci ba wanda yanzu wanda in mutum ya zo shi dan kala ne, yanzu wani zai fasara ayoyin Qur'ani da irin wannan, sai ka ji ya ce mashi ai ba haka ake fasara ba, ka zo wajen masanan mu. To shi wannan hadisin kuma wace ma haka ake fasara shi? Ya fasara kala da iskanci, ba Allah ya fasara haka ba, wanda Allah ya fasara haka ba, kai ka fasara da shekantaka ka ta zuci. To an ce man lokaci yayi, ko da ba abin ba fage na bari, Allah ya gafarta mana da wannan sabbin da ake. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saurari wa'azi daga bakin Malam Abubakar Murtala, wanda kuma a tsarin da muka yi shi ne wannan wa to sai dan ya riga mai wa'azin isowa. Ga wani duk alkhairi mun ji abubuwa da yawa wanda ke na fa'idoji ne, wanda kuma insha Allah wanda aka ba mu da shi kuma za mu ji menene shirin da ya ce mana da wannan ke amfani. Dr. Muhammad Bawa.
To. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyina wa azkal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara mu haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, a wannan rana mai albarka ta 10 ga watan Zulhijja, ranar idin babbar sallah wacce Allah ya kira ta da Yawmul Hajj Akbar. Ina addu'a gare mu, ibadun da muka gabatar Allah ya amsa mana baki ɗaya. Alhazanmu da suke aikin hajji Allah ya anshi ayyukan su baki ɗaya. Sannan ina addu'a ta musamman ga dan uwa Malam Abubakar Murtada da ya gabata, wanda ina ga kamar Malam Abubakar ya riga ya isar da saƙon da ake so a isar, kuma bayanan shi fili suke, iyaka dai suna da yawa. Dama idan ka zauna zaka tattauna kan shubuha, don shubuha ba ta karewa, dan shi mai ita kullun neman sabuwa yake ya kawo, dama ba kan gaskiya zai gina ba. Kuma kai da ke gyara ba zai baka zauna lafiya ba, kullun cikin ya za ka yi ka dinke barkar da yake ƙoƙarin ya haifar kake rayuwa cikin addini. Ina addu'a gare shi Allah ya saka mai da alkhairi, ya datar da mu, ya kuma tsare mana imanin mu baki ɗaya. Yayan uwa, tattaunawa game da shubuha ta dan kalakato al'amari ne mai wahala, kuma al'amari ne wanda ke da bata lokaci ƙwarai da gaske. Abin da ya sanya shi ne shi a cikin layin lalatacce shine asfal sabilina. Abin da ke nufi da haka shine shi duk mai wata banna, duk mai wata shara, wanda ya yayo wata najasa, sai ya zo ya gama tace najasa, ya hidda abin da yake buƙata, ya aje, dan kalakato ke ɗaukar sauran.
Shi yasa zaka iske tashi najasar ita ce mafi muni a cikin najasoshi baki ɗaya. Kuma mafi yawan lokuta zaka ga shubuhar da ke kawo ba tashi bace ba. Ba tashi bace ba, domin na san dukkan ku za ku yarda da ni cewa irin dai yan kalakatin da muke rayuwa da su yanzu dai, yanzu wannan iskan da ke ba su hiddo shubuha cikin addini su hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kanta, sai dai in wani suka ji ya hiddo ya ba da labari, ba dan su basira suna iya kawo su gane wannan ba. Shi ya sanya zaka ga ana iya shekaru ana mai shubuha guda ɗaya, sai da aka ji sabuwa sannan za a sabunta, su ba za su iya gano wata sabuwa ba. Na kakka ɗauka cewa wani abu ne mai tada hankali, mai ban tsoro, ya za a yi, ya za a yi. A'a, shubuharsu tana da saurin ƙwarewa kuma tana da saurin ƙarewa. In ta ƙare sai kuma radda aka sake wata sannan ne in aka zo zaka ji an yi, kuma da an kawo zaka ga murnar mabiyan ta bayyana ƙarara, saboda akalla suna ganin yau an samu ci gaba. Ah, ai duk mun san lokacin da aka zo ba su karatun boko haramun ne, kafirci ne karatun boko. Shi wannan titibin yana cewa karatun Boko Haram daga Izala ta fara da wane da ya mance tarihin Mai Tatsine shi zo da da Boko Haram a Najeriya yi, wanda shi ba wannan ba, hatta abun amfani da Bature ya samar, ba wai boko ba, har abun amfani kamar cokali da sauran abubuwa haramun ne a wajen cikakken dan kalakato a da ya amfani da su, saboda me? Saboda sun gita ta hannun da ba musulmi ba. To duk mantawa ko kuma kila ma san wannan din ba, ya tarbi abin da sama san da malam yayi magana. Ina so dan bi bayan wasu maganganu da na farko yayi magana akan ayoyin sallah da yake kawowa, ya ce idan an zo ranar Juma'a ya za a yi a cire raka'a biyu da muke yi a zahar a yi sallar Juma'a, tunda sai da ai ita kan sallar Juma'a babu ita alqur'ani, babu sallar Juma'a alqur'ani. Abinda Allah ya yi magana in an kira sallah a ranar Juma'a, amma Allah bai hidi wata sallah mai zaman kanta ranar Juma'a bai zano da salati min yawmil juma'a. To ita ce kare za a fake a ce sallar Juma'a, amma zahirin wannan ya gwada in an kira sallah ta ranar Juma'a daga cikin muƙaddara ma tunda da yawa suna kawo shubuhohi a babu min in ta zo wace iri ce, tabi'idiyya ce, a libtila'il ghaya ce da sauransu. Min yawmil juma'a sai a ce min ba'd as-salawati allati tusalla yawm al-jumu'a, in an kira sallah daga cikin sallolin da ake ranar Juma'a. Sannan ita ranar Juma'a yaushe ce ranar Juma'a? Kuma Alqur'ani bai faɗi wata rana musamman cewa ga yadda ake gane wannan rana ita ce ranar Juma'a. Bayan ranar Juma'a sai wace rana ta zo Alqur'ani? Wace rana Alqur'ani ranar Juma'a? Banda Asabar, ita ma Asabar ɗin ta Yahudawa ce. Sai wace? Lahadi ina ta zo? Ha? Ina Lahadi ta zo? Ba inda Lahadi ta zo Alqur'ani, Asabar ce ta zo wajen magana akan Yahudawa da girmama ta. Wasalum an alqaryati allati kanat hadirat al-bahr iz yaduna fi as-sabti. Ga nan wurin a suratul Baqara Allah yana magana da walaqad alimu alladhina ataw minkum fi as-sabti fa qulna lahum kunu qiratan khasi'ina. Tunda Alqur'ani da jagorance ka, ita wace ma ce ranar Juma'a cikin ranakun satin? Sannan sati kwana nawa gare shi? Kwana nawa sati gare shi? To da haka ita sallar Juma'a ma Alqur'ani bai yi magana akwai wata sallah musamman da ake kira da suna salatul Juma'a. Balle ma a dawo rigima akan maganar adadin raka'o'inta. Sannan maganar hadisin Abu Hurairah da ke cikin Sahih hadisi wanda yake cewa hadisul awliya ko hadisul wilaya ko abu mai kama da haka. Asalin shubhar da ya kawo game da sanya aqida wahdatul wujud cikin hadisin ba shi ya gano ta ba. Ibnu Arabi tun a al-Futuhat al-Makkiyya yayi magana akan wannan. Ibnu Arabi al-Ta'i an yi shi cikin na shidda zuwa karni da bakwai nan ya mutu ya kare. Shi ne yana cikin wanda suka gina aqidar wahdatul wujud akan cewa wannan hadisin abin da ke koyarwa kenan, amma ba wai shine yayi bincike ya gano wannan ba. Kuma ku bincika ku ji tun daga radda Ibnu Arabi ya zo yayi wannan maganganun, malaman da suka biyo baya suka warware bannar da Ibnu Arabi ya kawo a cikin addinin musulunci, da ma sufayen da suka dinga ƙoƙarin kore Ibnu Arabi daga cikin ainihin sufanci da suke ganin cewa zai haifa musu matsala, ka bi ka gani ba su ƙyale shi akan wannan magana ba, sun gama warware ta. Dan haka ita asalin wannan shubhar ba ma shubhar su bace ba, ba shine ya gano wannan ba, a'a Ya dai ji labari cewa Ibn Arabi da sauran sufaye sun dinga hujja da wannan hadisin wajen samawa aqida wahdatul wujud din zama, sai kawai ya ɗauko shi ma ya haɗa da wannan, amma shi ya yi imani da Allah bai iya karanta wannan hadisin ya fahimci abin da yake ciki kamar yadda yake fankama yake gawa mabiyan shi. Ai dukkan ku cikin satin nan an ga yana magana akan sadaqatul jariya, hadisin da ya magana idza mata Ibnu adam an qata amalu illa min salatin. Da yake babu littafin ba mai buɗo mai, ai har ya gama ya kasa karanta hadisin. A hilin wa'azi ne ta do maganar, har ya gama hadisin ya kasa karantuwa, dama wurin ba wanda zai tada shi kuma. Saboda me? Ai dama ba sanin hadisan yi ba. Waɗanda suke tada shin kuma can cikin studio ne dama sun shirya, nan kuma babu shi ya sanya ya kasa kawo hadisin, har ya gama soki burutse shi bai kawo hadisin ba. Yana so ya yaƙi hadisin amma bai kawo hadisin ba dan ya gwada cewa ƙarya ne, in ka mutu ba wani aikin da zai dinga amfana ka. To ya ƴan uwa, abin da nake so mu gane shine dan Kala Kato alƙur'anin ma bai san shi ba, ba zo kakka zo kai labarin sunna. Dan idan dan Kala Kato zai karanta alƙur'ani ya fahimci abin da yake cikin alƙur'ani, to da an samu matsala. Da alƙur'ani kuma ya tuka ya wuri kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ta sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila. Allah ya ce zan kawar da waɗanda suke girman kai a bisa doron ƙasa ba bisa gaskiya ba daga ayoyina. Ma'ana ko da sun karanta ayoyin, Allah zai ɗauke hankalinsu, ba za su fahimci abin da ayoyin suke magana a kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara dama girman kai raina mutane da kin gaskiya. Dan haka babu abin da ɗan Kala Kato yake kai da ya wuce ka kira wancan girman kan wanda shine kin gaskiya, wanda kuma zai sa Allah ba zai bashi ya fahimci abin da ma alƙur'anin ya kunsa ba, ballantana ya iya yin aiki da shi. Bari wani ma in dan yi magana akan wasu abubuwa a taƙaice. Alƙur'ani mai girma ana karanta shi, ana rubuta shi kamar yadda muka same shi rubuce. Mun sani tarihi an yake rubuce alƙur'ani lokacin khalifanci Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ya aka sake yin aikin rubuce shi a lokacin Sayyidina Usman. Ya ƴan uwa, yana hujja da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, la taktubu anni ghayra al-Qur'an, faman kataba anni ghayra al-Qur'an falyamhu. Muqaddara ma hadisin malamai sun sallama ya inganta, amma mun sa akwai malamai wanda tace mafi rinjayen magana cewa hadisin mawqufi ne ala Abi Sa'id al-Khudri. Sannan ma wasu malamai suka ce hannun ma da manzo Allah ya akan shi Abu Sa'id al-Khudri ne da ire-iren shi matasa waɗanda a lokacin suna iya hardace duk abin da suka ji ba su buƙatar su rubuta. Alqur'ani ka ina alqur'ani yayi magana ya halatta ma a rubuta shi kanshi alqur'ani ba hadisin ba. Shi kanshi alqur'ani bai yi maganar inda ya halatta a rubuta shi ba. Saboda me? Saboda dai alqur'ani ba rubuce sauka ba. Duk mun sani ba dan kuri sauka ba ko ba rubuce sauka ba. Allah ya ba mu labari da rabe sauka Qur'anin faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Alqur'ani ba gaba ɗaya sauka, kuma tun da yake sauka Jibril ke zuwa da wahayi ya karanta wa manzon Allah ayoyin Alqur'ani. Ba wata aya da Alqur'ani ya ba da labari an kawo ta rubuce bisa takarda. To kalubalen ma na farko shine ina ma ya halatta a rubuta Alqur'ani, ko kuma kun shiga layin wanda Allah yake faɗin fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Babu inda Alqur'ani ya magana cewa ya halatta shi wannan Alqur'anin a rubuta shi, kai kuma har rubutun shi kana ba, bayan kana bayan rubuta shi takarda kai har rubutawa ka sha kana yi. To yanzu ba mu ma je ga rubuta ba, rubutun cikin takarda ina Alqur'ani Allah ya magana ya halatta a rubuta shi. In ka kawo inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa, kenan kana ne Alqur'ani tun baya ma ce daban da su gabata an saukar da shi na rubuta shi kenan. Na ka san dawo mutum ba zai faɗi wannan ba. In ba wannan ba yanzu daga nan ma in ka ɗauko Alqur'ani ka buɗa ga ya mu ina ayar da tace ya halatta a rubuta cikin takarda, tunda da mu da kai mun yadda ba cikin takarda aka saukar da shi ba. In ka ce ai akwai buƙata a rubuta saboda tsaron shi, to aya dai za ka kawo yanzu. Aya za ka kawo ba fahimtar ka ba kai, domin kai.
kai kana ganin ba a bin fahimtar manzon Allah cikin addini, to kuma kai ma ba za a fita ka ba, tunda ka'ida alqur'ani ke magana da mu kai tsaye, ba za a bi magana da manzon Allah cikin alqur'ani kai tsaye ba. To kai ma sai ka ajiye ta aya kawai ba karanta fim, sai ka karanta aya, sai ka ce ga aya da Allah ya ce a rubuta alqur'ani. In ka kawo aya ta ce a rubuta, to sannan sai mu dawo magana a rubuta a sha. In ka yi maganar ai qul lil ladina amanu hudan wa shifa, duka mun yadda wannan ayoyin haka suke ne, amma ina aka ce a rubuta shi a sha din, kamar da kai ka ɗauki wannan ma sana'a ce da kake rubuta da a sha dan abu ka. Da haka rubuce alqur'ani a matakin farko babu shi alqur'ani, kuma inda alqur'ani ya ce a zo a ɗauki qur'ani a rubuta cikin takarda. Eh, ina aka faɗi? To ai asadirul awwalina tatsun ne farko su ma da suke faɗa, ai to abi ayoyin kafin nan mana. Abin da ke faruwa shine wancan ayar tana ba da labarin abin da manzon Allah yake, ko ba da labarin kalubalantar da makiya gaskiya suke dan su yaƙi alqur'ani. Ai su yaƙa alqur'ani suke yi ko? Allah ya ba mu labari cewa kafirai sukan kira alqur'ani da asatir, tatsuniya. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin, can wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa yutla alaihi bukratan wa asila. To ai wannan ayar abin da take magana akai, iktatabaha ai ba tana nihin shi ya rubuta ba, su abin da suke nufi kirkira suke magana, ai ba suna ba da labarin kawai an saka mai da wahayi ya rubuta ba. A in an saka mai da wahayi ya rubuta, sun yadda wahayi saukar kenan, sun yadda ba manzo Allah ya Qur'anin mu kenan. Ai su suna kalubalanta cewa shi manzon Allah shi ya kirkira alqur'ani ya rubuta shi ba, shi ya kirkire shi ya rubuta shi. Dan haka shaydanu ke zuwa su yi imla'i safe da yamma sai ya rubuta. To in haka ne kuma alqur'anin ma yanzu zai warware kai ne, domin Allah ya kira manzon Allah ya ba labari shi manzon Allah bai iya rubutu bai karatu ba. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu indahum fit tawrati wal injil. Kaga ar-rasul an-nabiyya al-ummiyya, al-ummi shine wa? Shine wanda bai iya karantawa ba, bai iya rubutawa ba. Idan can sun ce shi ya rubuta, nan kuma Allah ya kira shi cewa manzo ne wanda bai iya karantawa ba, bai iya rubutawa ba. Yaya zaka ga wani wace shi ba in waccan ta kafiran ita ta birin da riƙa kenan? Yanzu ka yadda kafiran Maka da suka zargi manzon Allah yana kirkiro tatsuniyoyi yana rubuta matsayin alqur'ani gaskiya ne, amma nan da Allah ya ce manzon Allah bai iya rubutawa ko karantawa ba, shi kuma Allah gaskiya ya faɗi ba kenan. Domin gashi kai tsaye an kira shi haka. Duk wata ma'anar da zaka ba ummi kuma, to kana buƙatar wata hujja ko dalilin daban da zai kawar da wannan ma'anar daga bayan ba. Domin Larabawa tunda su kai dogara da su cewa abin da ake nufi da ake dogara da shi wajen fassara alqur'ani shine larabci, amma ba za a dogara da maganar manzo Allah ba. A wajen Larabawa sun ce ummi shine alladhi la yaqra'u wa la yaktub, wanda baya rubutawa baya iya karantawa, shi ake cewa ummi, wanda a duk duniya ita wannan sifar a wajen manzo Allah kaɗai take daraja. Duk wanda ba manzo Allah ba, in ka jingina mashi wannan sifar, kaskanci ne, tozarci ne wuri shi. Domin duk wanda kace bai iya karatu bai iya rubutu ba, tozarta shi kai. Amma shi manzo Allah shi kadai ake jingina ma wannan sifar ta zama kuma daraja wurin shi. A haka Allah ya aiko shi kuma ya karantar da duniya ilimin da har duniya ta kare ba za a iya kana da ilimin a karar da shi ɗaya ba. Shi kadai take zama daraja wurin shi. Na biyu, bayan rubuta alqur'ani, shi tafsirin qur'ani, ka zauna ka karanta alqur'ani ka fassara. Ina alqur'ani ce ya tafsira wani yare daban? Ina alqur'ani ya gwada? Domin asalan in dai abin da alqur'ani ya fi shi ne, to duk wanda ya fassara alqur'ani yayi kafirci dan ya canza littafin Allah. Dan Allah ba da Hausa ya saukar da alqur'ani ba, Allah da Larabci ya saukar da shi. Kuma babu ayar da ta yi magana ya halatta a fassara alqur'ani zuwa yaren Hausa. In ka kawo hujjar wa arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, to ka faɗo nan muke so da maka zo. In Allah yana maganar babu wani wanda muka yi wani manzo da muka aiko face muna aika shi da yaren mutanen da za mu aika shi wurin su dan yayi masu bayani. To yanzu kenan ka dawo a shi manzo Allah zai bayani kenan. In wannan aya ce dalilin ai fassara alqur'ani, to kenan manzo Allah zai bayani shi ba. To yanzu ba gardama yayi ko bai yi ba, shi bayanin da manzo Allah ina za a samu? Mun yadda kakkace Bukhari, kakkace Muslim, yanzu neman shi muke, bayanin manzon Allah da yayi ina za a samu shi? Muna nema ne yanzu, domin dai li yubayyana lahum Kaga kenan ba ana maganar Alqur'anin kawai zai karanta ba. Ya karatu karanta Alqur'ani daban, bayanin shi kuma daban. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu. Kaga karatu kenan. Thumma inna alaina, kaga karatu daban bayani daban kenan. Can wurin in dai mazo zai yi bayani, to yanzu ba gardama muke ba, mun yadda Bukhari baka yadda aiki da shi ba, kuma za mu da Bukhari baka yadda da shi ba. Shi bayanin da manzon Allah ya yi din ina za a samai shi muke nema yanzu, ina za a samai? Sai ga mu inda za a samai shi. Bukhari manzon Allah ya addini da shi ba, mun yadda, domin mahaukaci ma ne kawai zai wannan magana. Domin wanda ya san wannan gwada ma bai ma san wanne ne Bukharin ba, shi ya ɗauka Bukharin jahiliya aka yi shi kafin musulunci ya zo, shi yasa ke wannan magana. Ya ɗauka Sahih Bukhari an rubuta shi kafin musulunci ya zo, domin in ba haka ba ta yaya za ka ɗauki Sahih Bukhari ka dinga cewa wai manzo Allah bai aiki da shi ba? Kaga kenan ya gwada Bukhari ya riga manzo Allah zuwa kenan, manzo Allah ya tada shi bai aiki da shi ba. Wannan kaga mahaukaci a addini shine zai yi wannan magana. Amma duk wanda ya san waye Bukhari ma me yayi, ya san ba ma zai ɗauko wacce magana yayi ta ba. To amma dai mun yadda tunda manzo Allah ya yi bayani, sannan ga anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Shin ina za mu samu bayani da manzon Allah yake wanda ya tabbata, wanda ba ƙarya ake ba, shi na gasken ina za mu samu? Tunda dai waccan ayar ta gwada alqur'anin daban bayanin daban, da shi yasa aka yi adabi da summa wacce tana gwada taqibi tare da tarahi. Bayan fa aka rana fattabi qur'anahu, Allah ya ce summa inna alaina bayanahu. Kaga bayan alqur'ani ya saka kun bayanin abin da aka saukar ma ya kunsa yana kan mu za mu maka wannan bayanin. Kaga gwada alqur'ani daban, bayanin ma wani abu ne mai zaman ka ne. To yanzu muna neman mu ji da Allah shi bayanin da kai da shi kai da kace alqur'ani za a yi aiki da shi kadai, ina za mu samu bayanin da manzo Allah ya yi? Fadin Allah subhanahu wataala a suratul Ma'ida: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Tam magana ta uku kenan a suratul Nisa'i, afwan. Allah ya ce ba za su yi imani ba har sai sun hukunta ka, sun baka damar yin hukunci cikin duk abin da zai faru tsakanin su na saɓani. In an samu saɓani da jayayya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba su zama cikakkin masu imani sun baka dama ka yi hukunci gare su cikin abin da ya faru na saɓani tsakanin su. Sun la yajidu fi sudurihim harajan mimma qadaita, safi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan a zukatan su ya zama ba sa jin kunci ko kaikayi game da abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya miƙawa. Kaga kenan yanzu na Allah yana gwada mai mutane ba su zama masu imani sai sun yadda in wani abu ya faru tsakanin su manzo Allah shi zai yi hukunci ko? Kuma mun san a rayuwar manzo Allah da sahabbai babu abin da ya faru, akwai abubuwan da suka faru. To ina za mu samu hukuncin manzo Allah? Ina hukuncin yake? Tunda dai mun san dole a zamantakewa ta yau da kullun dole za a samu wani abu ya faru. To shi hukuncin da manzo Allah zai, ina za mu samu na gaskiya? Domin bai yiwuwa sannan abin da yasa muke buƙata dan kai ya zo ya ce to ai ba ruwanka abin da ya faru can. A'a, akwai, saboda ai abin da ya faru can shine zai iya faruwa yau. Sai kallo abin da manzo Allah ya hukunci jiya sai mai aiki shi yau, tunda mu ma abubuwan na faruwa kuma yanzu manzo Allah baya nan. Yanzu da manzo Allah bai nan, in ka ce ba za a aiki da hukuncin shi na jiya ba, to wajen wa za a ji a kai wannan hukuncin? Wa za a kai mu kukan ya yi hukunci kan wannan abubuwan da ke faruwa tsakaninmu na saɓani yau da kullum? Idan ka ce ba za a kai manzo Allah ba, to bai nan yanzu kana nan sai kowa yadda ya ga dama. Sai ya ce wa raddu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu min. To kaga law radduhu ila rasuli, manzo Allah za a kai mu ko bayana, wa ila ulil amri minhum, to suwaye ulil amri? Suwaye ulil amrin da za a kai wa? In ka ce masu umurni, to ai mu a ka'ida tunda bari mu ma irin fasar da Kala Kato, bari mu dan ƙara hannu ba dan muna ulil amri, ai al'amru al'amari ko umurni. To ai alqur'ani ya gwada kalma al'amru haka ta zo, alqur'ani ya maimaita ta wurare daban-daban, amma bai gwada tana da wani bambanci da ba. Ala lahul khalqu wal amru, inma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To ai ƙarshe ka to kam in ka ce akwai wasu ulul amri, to za a samu karo tsakanin aya da aya, domin Allah ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Al'amari duka na Allah ne, ko umurni ma haka fasara na Allah ne kafin da bayan. Yanzu kenan Allah shi ke uri, kuma da shi alqur'ani ya ce akwai kuma ulul amri. To ya za mu yanzu mu reconciling waɗannan ayoyin biyu, wannan da suka ce al'amru na Allah ne Da wasu da suka da ayar da zai magana akwai ulul amri ma, ya za mu haɗa su tukun kafin mu zo mu gano su waye ulul amri din, sannan za mu je mu kai mu koken matsala idan taso ta taso ta faru. Ko duk abin da yawa dan zai bari an ji lahira kawai a ta tarawa, a ta tarawa, in mun je lahira an tashi gaban Allah ran alkiyama, ran nan sai a warware duk abin da ya faru, kowa ya gane kowa. To amma mai hankali kuma zai faɗi wannan? Mai hankali ba zai faɗi wannan ba. Dan haka ita wannan ayar har yanzu muna nema mata wuri, muna nema mata wurin zama. Yaya za a aiki da wata ayar ta suratul nisa ila rabbiya? Sai da Allah ya rantsuwa ma, sai da Allah ya rantsuwa sannan ya yi wancan kalubalen, ya tabbatar da sai an haka sannan suke mutane musulmai, sauran mutane za su zama masu imani. Yaya za mu mai kai kuka wajen manzon Allah yanke hukunci? Ina hukunce hukuncen da manzon Allah yake cikin abubuwan da suka faru baya wanda za mu dogara da su yanzu? A wani masdarin za mu sami su wanda ke tabbacin ba a canza ba, yana nan kamar yadda yake? Shakka babu, wannan yana gwada maka cewa duk wanda ya ce ma zai yi aiki da alƙur'ani shi kaɗai, tallai menene ake cewa da dalace ko ba gamu, wanda ko da gamu ma ko da mu kowa san idan ka je ka kalli dutsen da ka san ba zai ɗauko ba, balantana kuma ka ɗauko shi babu gamu. Don haka ya'yan uwa, kada al'amuran waɗannan mutanen su dinga damu mu, su dinga ɗaga mu hankali. Wallahi shubuhohinsu sun fi gidan giza-giza, yana giza-giza rauni, sun fi yana giza-giza rauni. Duk abin da suka yi hujja da shi shine hujja kansu. Duk ayar da zai karanta ya ma hujja kan wani abu, wannan aya ita ce hujja kan shi. Domin duk ayar da ya karanta ya fassara ya bata ma'ana, kana buƙatar ya gaya ma hujjar ta sa fassara ta haka. Kuma ba wai fahimta kai dai ma wani bayani, a ba wani bayani. Dan baka yadda manzo Allah ya bayani ba, kai ma ba zan yadda kai bayani ba. Tunda manzo Allah bai bayani, kai ma ba za ka yi ba. Naka bayanin sai dai ka karanta ma aya kawai, tunda abin da kake nufi da Allah ya saukar da Alƙur'ani haka aka yi wa manzo Allah an shi, manzo Allah shi ma mu haka an shi, haka kawai akai. Kai ma yanzu in ka zo haka kawai zaka kace an shi, sai mai aiki da abin da kake gana, tunda dai manzo Allah bai yi ba. Dan bai yiwuwa ka ɗaukan sakare manzon Allah baka yadda ya magana ba, ni ka zo kai magana gaba na, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Sannan magana ta huɗu ko ta biyar, ta huɗu, Allah subhanahu wataala a suratul Najm ta wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Yace baya yin furuci kan san zuciya, ba komai yake faɗa face wahayi da aka kawo, aka yi aiko mishi da shi, aka yi masa wahayinsa, wanda kuma shadidul quwa shi ya sauka mishi, sanar da shi wannan. Tambaya ta farko, waye shadidul quwa din? Wane ne shadidul quwa wanda shi ya koya wa manzon Allah, wa yake sanar da manzon Allah wahayi? Wane ne shadidul quwa? Domin nan wurin ba magana saukar da wahayi ake ba, ko yadda manzon Allah ilimi ake magana. Ana magana malamin manzon Allah da ke koyar da shi shine shadidul quwa. Wane ne shi? In ka tashi ba fassara zaka yi ba, iyakar shadidul quwa ma'anarta mai tsananin ƙarfi, haka zaka fassara, haka muka santa. Amma kaga nan ka san wani mutum ne ake magana, ai wani ne ake magana, wane ne wannan mutum? Sannan wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah baya magana kan san zuciya. In huwa illa wahyu yuha, kenan ya gwada duk magana da manzo Allah ya buɗe baki zai me zai faɗi wahayi ne ko? To kenan yanzu hatta duk tattaunawar manzo Allah da tun daga ran da Allah ya aiko shi har ya koma ga Allah, yana magana ne akan mi? Wahayi. To ina za mu samu magana da ya kawai? Domin dai ba zai yiwu ka ce wannan wahayin Qur'ani ake nufi ba. In ka ce wahayin Qur'ani ake nufi, kenan kana nufin duk maganar manzo Allah aya yake karantawa kenan. To wannan ka ina ji da haukan mutum ba zai faɗi wannan ba. To shi wahayin da manzon Allah yake magana kai wanda ba Alqur'ani ba, ina za a same shi? Ina za a same shi? Mu ƙara cikin suratul Nabi, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, haqiqa ya gaishi hu waye manzon Allah ya gani? In ka ce Allah ka gaya mun, la yudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. In ka ce mala'ika Jibril kuma, sai ka kawo mu aya da ta Jibril ne manzon Allah ya gani a nan wurin. Ta biyar, barin ta gurguje, na san mallam Awal gaba yake da sai da ni. Bari mu bannan layin a babin ibadu da muke yi, ibada da muke yi. Abin da yasa zan yi wannan magana kawai saboda yayi magana akan ta, na yi magana kwanan nan akan ta, amma dai zan maimaita. Da mallam yayi magana akai, da ya zo yana magana adadin salloli biyar na rana, ya yadda sallah biyar ake a rana shi, amma sai ya ce abin da ya ayoyin aya da ta yi magana akan fuskanta alƙibla, Sau biyar ta yi magana, ayoyi biyar ko wurare biyar magana fuskanta alƙibla ta zo. Da haka shi ya gwada sallah biyar ake ne. Ya fara da kaddara ta kalluba wajhika fi sama'i falan innaka qiblatan tardaha, sai fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ta da yake nan. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Ta biyu, wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu rabbihim Allahu bighafilin amma ta'malun wa la in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin tabi'u qiblataka hadha al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin wa likullin wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك. Uku kenan. Wa wallahu bighafilin amma ta'malun. Min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ta huɗu, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Wai wannan biyar din su ne ayoyin da ke magana akan su ne salloli biyar na rana. To mun yadda ai yanzu fawalli ita ce ko? To ai yanzu inda matsala take kaf nan ayoyin ba inda magana sallah ta zo, babu inda kalmar sallah ta zo nan, babu inda tun daga sai ya kulu sufaha minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. In ka kana maganar at-tawalli da kuma tasrifat na wannan, to sun ba biyar, domin ga nan tun daga ma wallahu kaddara ta kalluba wajhika fis sama'i falan walli na qiblatan tardaha, suna da sun wuce wannan. Kaf in ka taho inda sallah ta zo a wannan ayoyin kadai shi ne faɗin Allah wa makana Allahu li yudhi'a imanakum, ko kai saka fassara ta kace aya ake sallah ake ba, manzo Allah ne fassara ta da sallah, amma imanakum imani ake magana, kuma manzo Allah ne fassara shi da sallah. Kaf nan babu inda magana sallah ta, babu inda magana sallah ta, inda kuma alqibla ta zo da maganar sallah ba wannan al'umma bace ba. Wa awhayna ila Musa wa akhi an tabawwa ali qaumikum bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan aqimus salata. Ita ma bata gwada alqibla tana ita za a kalla ya sallah. Allah ta waj'alu buyutakum qibla daban, sai ba da samu sai ce wa aqimus salata. Ba ka da yadda zaka ka zo kai mun bayani ka ala da waj'alu buyutakum qiblatan da wa aqimus salata da hankalinka in yadda da kai, domin me waj'alu buyutakum qibla umurni ne mai zaman kanshi, wa aqimus salata kuma umurni ne mai zaman kai ne. In ka tafi akan wannan kuma to ka koma bai Yahudawa ake magana da su ba da kai ake ba. Dan nan mutanen Annabi Musa ne Allah cewa wa wahayna ila Musa wa akhi, ba da kai ake ba. Nan ne kadai magana alƙibla ta zo ta haɗu tare da maganar sallah. Na biyu, azumin Ramadan. Babu inda sallah ta zo. Hada wa ai har kawo kan wannan kana kulu safihuna ba inda alƙibla ta zo haɗe da sallah. Na biyu, ba Allah ya yi magana azumin Ramadan ba, kutiba alaikumus siyamu shahru ramadana. Tambaya a nan yanzu, wani wata ne shahru ramadana? Watan nawa? In ka ce watan tara sai ga mamu wanne, ina ka samu watan tara shine watan Ramadan? Dan Allah shi kadai ya kira wannan watan a Alqur'ani, ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To kazo yayi magana akan lailatul qadari, yayi magana akan lailatul qadari, ya ce babu ita. To kaddara babu ita, shi watan Ramadan shine wata na nawa? Wane wata ne watan Ramadan? Dan Allah da ya faɗi ne iddatu shuhuri a cikin wannan zuwa kanta. Wane wata ne watan Ramadan din tukun? In ka ce na ɗaya sai ka kawo aya, gidan uban wa ka gano haka? In ka ce na biyar sai ka faɗi haka, ina aka gaya ma shi ne? In ka ce na ƙarshe ma ka faɗi haka, domin ba aya da ta yi bayanin wata na kaza shi ne watan Ramadan. Sannan in ka ce wata na kazan, to za mu zo mu tambaye ina na ɗaya, ina na biyu, har zuwa shi wanda kake magana ɗin. Na uku, a magana ke watannin da ka Allah ta inna iddata shuhuri inda Allah sana ashara shahran fi kitabillahi wa khalaqa samawati wal ard. Wata biyu ne, ina suke a Alqur'ani? In ka cire shahru Ramadan, shi ma dan an faɗi shahru ne, shi yasa aka yi faɗi kaza lafiya. Cikin 12 ɗaya aka faɗi, ina sauran 11, ina za a nemo su? Domin ya gwada cewa shahru, in ka ce inna iddata shuhur, domin ya kawo ayoyin da suke magana ahilla da shahar da shuhur, yana magana a'a ai ba hauka ba, duk kana maimaita abu guda ne, domin Allah ta inna iddata shuhuri, in ka zo kai ta kawo da shaharu da al'illa kana maimaita abu guda ne. Ai ya gwada cewa wannan ashhur suna da suna, wancan general term ne, amma kowanne cikin su yana da sunan da ake kiran shi da shi, sai ka ga mu kowanne ne. Sannan Allah sai ya ce min ha arba'atun hurum, ciki akwai huɗu masu alfarma, da wanne da wanne ne? Ka da san ba da kawo al-ahilla, yasaluka anil ahilla da ashhar da shuhur, ka ce mun kuma su ne hudun ba.
Wanne ne hudun masu alfarma? Domin su hudun abin da yasa dole ba su zala da fala tazlimu fina anfusakum. Kaga su akwai wata doka ta musamman ta shafe su. Ya za a kaga yanzu muna buƙatar mu gano su don mu yi aiki da wannan dokar ta zo cikin su. Idan ba mu gano su ba, babu yadda za a yi kenan mu kiyaye dokokin Allah ya sa wannan watannin suke da shi doriya akan dokokin da sauran watannin takwas ke da su. Mu dawo aikin hajji. Aikin hajji Allah subhanahu wataala ta alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji watanni ne sananni, da wanne da wanne? In ka ce tun can ai larabawa suna aikin hajji an sani dama, to kenan yanzu har ka yarda aiki da abin da larabawa jahiliya suke kai na manzo Allah ne kake faɗa da shi baka yadda ba. Kafiran da ba su yi imani ba, manzo Allah ya zo ya faɗa da su, suka yaƙi manzon Allah, suka tuta da shi, suka fitar da shi daga garin su. Duk abin da aka yanzu ka yarda a ɗauki abin da suka ba da labari. In sun ce ga rana kaza da rana kaza su ne watannin ya yake da su, amma baka yarda shi manzo Allah bayani ba kenan. Shi manzo Allah baka yarda da nashi bayanin ba kenan. Sannan yanzu ko da za a amfani da na kamar yadda yake cewa ai sai a je a binciken larabawa suna aikin hajji, sai ka gawo sai a tambaye su in sun faɗi da nasu da aiki ba. Dan yanzu kana buƙatar ayar ma za ta gwada su za a ba su bayanin yadda za a yi. In babu aya kaga ba za ka ga banda su za a aiki ba in saurare ka. Sannan na huɗu ko kuma ita wannan ta huɗu A sai ta huɗu B, shine ina ma ake aikin hajjin, wani gari ake aikin hajjin. A Qur'ani min Fatiha ila nasi ba inda aka faɗi garin da ake aikin hajji. Sai ina awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarak wa hudan lil alamin. Duk duniya akwai garin da ake cewa Bakka? Akwai garin da ake cewa Bakka? In ka ce Makka to sai kawo ayar ta gwada Makka ake ni kuma. Ita wannan garin littafin da ake magana a Bakka yake. In ka ce Bakka ai da ana kiranta haka, sai to kawo ayar ta gwada ana kiranta haka. Aya ba ayar da ta ce da ana kiranta Bakka yanzu ta koma Makka, sai ka kawo ta. Sannan Allah ya yi magana a wurin aikin hajji, ya ce fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-harami wadhkuru kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Ita wannan arafatin da ake magana ina take? Ni ma zan iya share hili nan garin in ce ma nan ne Arfa, tunda aya bata ce cikin Makka take ba, kawai an kira shi haka, ya gwada wuri ne sunan shi haka. Mu ma yanzu muna iya share gari nan mu sanya ma wurin suna Arafa, babu wata aya ta gwada ba haka ba. Kuma ni ma in ce nan zaka zo saboda dama aya bata gwada wani wuri ne daban ba a wani gari, bata hidi garin da Arafa din take ba. Nan ma sai ka zo ka aikin hajjin ka, sai ka zo kai ka kwashe kuɗi kai aikin hajji, ka taimaka kawo aikin hajji, kuma ba wanda ya ce ka taimaka. Sannan duk wanda ya tafi ko baka so kana zuwa Madina, in ka je Madina uban ka je kaf a Madina inda ta zo Alqur'ani a suratul Ahzab ne, faɗin Allah ya ala yasriba la muqama lakum farji'u. Ita ma kuma akwai matsalai, sai ka faɗi wace ce ita ce wannan, sai waccan ta munafukai ita kawai na san ba za ka yi quluna la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-adhal. Ita waccan Madina birni, in an ka fasara Madina da birni to ba ta Madina ko shi ita ake nihi nan wurin. Ita dai ya ala yasriba can wurin yasriba ka nemo ita ce yasriba. In ka ce Madina manzo Allah ta ce yasriba kuma sai ka ga ba mai ina aka ga ma Alqur'ani inda manzo Allah ya rayu nan ne Madinatu Yasriba kuma. Zaka zo ka cire kaya, ka zo aikin hajji, ka cire kaya ka za izari da rida'i, ina ka gaya maka ana sa izari da rida'i? Waye ce ka cire ka? Waye ce ka kaya ka tai da babbar riga kamar me ya sanya? In ya ce ai saboda ba za a bari ba saboda ya Allah, to ai kenan baka cikin bayan Allah na kware. Dan bayan Allah na kware Allah ce alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Allah kaɗai suke tsoro su bayan Allah na kware. Kenan yanzu kana tsoron wani wanda ba Allah ba. Allah ta atakhshawhum fallahu ahqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Da haka in kana da imani sai ka tai da babbar riga ka, sai mu ganka kaje aikin hajji da babbar riga, duka ta inda ake shiga mashair duka mu ganka da babbar riga ka. Wannan kaga aikin hajji kenan. Wato duka a dunkule a taƙaice me wannan yake gwada maka? Ya gwada maka idan ma za ka yi magana dan kalaka to baka buƙatar littafin hadisi ko ɗaya ko ɗaya, ba ruwanka da wani Bukhari, ba ruwanka da Muslim, shi ba ruwanka da shi. Saboda ba abin da malaman mantiki kira da al-musadara al-maqlub shine kana rigima da mutum ka kai mai hujja. Yanzu mutum bai hadisi wai zaka ce manzo Allah ya ce kaza kuma babu, amma ka natsu duk ayar dan kalaka to yayi ma hujja da ita ce hujja kan shi. Duk ayar wala yatunaka bi masalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira, duk ayar da ya kawo maka ita ce hujja akai.
Ita ce hujja kan shi. Kaga kenan yanzu dai mun fahimci cewa Alqur'ani mai girma baya fahimtuwa gare mu sai mun hada da bayanin da manzon Allah ya game da ma'anar Alqur'ani kusa sannan mai yake da shi. A ƙarshe, tunda malam na gwada mana lokaci, bari an kala kato yana sallama ko gare shi ko gare ka kun haɗu. Kaf a Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nasi ba inda aka koyi da sallama assalamu alaikum in kun haɗu ku gaisa haka. Allah da yayi magana in kun ga gaishe ku ku yi irin ta ko wa idza yutum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kaga ba hidda da ba inda kuma sallama ta zo ba nan duniya ba ne ba. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha. Aga duk aljanna ake magana ba nan ba. Wannan ayoyin ba su ce ne an haɗa ba, ana magana tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, kai so su rada za su gamu da Allah shine salam, za su neman roƙon makan junan su abinci. Da'awahum fiha subhanaka allahumma, kaga a cikin fiha cikin aljanna kenan. Wa tahiyyatuhum fiha nan ma salam, sai wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. In dan galaka to ya zo ma sallama sai ka ce mai ina aka samu wannan sallama ita? Babu inda aka ce in ya kanka ce ma assalamu alaikum, babu. Ita waccan sai cikin aljanna za a yi ta ne, ba inda aka ce duniya za a yi ta. Amma alqur'ani ya gwada akwai gaisuwa. Da haka in ya zo ya ce ma ina kwana ko ina wuni, in yana nufin addini ita ma sai ya kawo ma aya ina kwana da ina wuni. Wa idza uyitum bi tahiyatin, ba faɗi salon gaisuwa ba, yanzu irin ta kace kai mu kuma irin ta Qur'ani muke so a yi, sai ka kawo mu aya da ta koya ma yadda zaka ga yadda mutum in ka tada shi. Ina fata an fahimta. Wani abu na ƙarshe, muna karanta Alƙur'ani idan muka zo da barin tsaya nan wurin. Da na son yi magana akan bismillah da muke wajen fara karatun Alƙur'ani. Idan muka zo karatu Qur'ani, ayoyi mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan tabbas Alqur'ani ya wala idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ita kanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim din sai ka kawo ina ta zo cikin Qur'ani, haka aka ce ka ce. Dan ba ina a'udhu billahi minash shaitanir rajim ta zo cikin Qur'ani a aya babu. Alqur'ani fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Duk wata siyasa da kawo ta wata jumla ga ƙarƙashin wannan umarni sai ka kawo ta daga Qur'ani, saboda kai baka yadda wani ƙoƙari wajen fahimtar da ba na Alqur'ani ba, sai ka kawo wannan. Ita kawo bismillahir rahmanir rahim a ayat suratul Naml kawai shine innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Banda nan ba wata ayar da aka saukar ciki, aka sura da aka saukar da bismillahir rahmanir rahim cikin ta. In ka ga bismillah aikin manzon Allah ne, kai kuma baka yadda manzon Allah ya aiki. Duk bismillah da zaka yi ka buɗe karatun Alqur'ani da ita aikin manzon Allah ne. Manzon Allah ke cewa a rubuta bismillah, sahabbai a gane wannan sura ta kare za shi sabo sura, da manzon Allah ya ce a rubuta bismillah, a rubuta kaza, to an san waccan sura ta kare, yanzu a shiga sabuwar sura. Da haka a alqur'anance ba za ka da domin waccan ta ba labarin mabudin takarda Annabi Sulaiman ce zuwa ga Malikatu Saba, amma ba cewa kai a dinga buɗe karatun Alqur'ani da ita ba. Da haka ita kanta bismillah da kake yi wajen Alqur'ani sai ka ga mu inda aka ce ka dinga yin bismillah yanzu a karanta Alqur'ani. To haka dai suna nan shigo sai hidu lokaci yayi. Akalla dai wannan yana ba mu makama akan cewa mu fahimci shubuhohin su ba su da wani nauyi ga wanda yake da fahimtar addini. Sannan ina jin hankalin mu yan uwa, duk wanda kaga faɗa ma wacce fitinar, asali dama da jin haushi da jin zafin manzon Allah da addini ne wanda ke faruwa. Wallahi mu guji faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da kwara ɗaya ce, baka ankara ba za ka wayi gari ka samu kanka cikin waccan fitinar. Sunna ɗaya ta manzo Allah idan ka kore ta kuka yaƙe ta, daidai take da kaya sauran sunnonin da baki ɗaya, domin duk matsayin su ɗaya. Idan hadisi ya zo maka daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a hirdinka ka shaidinka daga maganar wannan, ai ana cewa kaza ne, ana cewa kaza ne, irin shubohin da masu taya su yanzu suke ɗaukowa, wallahi zaka waye gari ka zama dan kalaka to baka ankara ba. Dama shi matan nan ya fara ƙwarai. An kawo hadisi sai ka ce ai wannan ba fiqhu yake magana ba, kaza ke magana. Wallahi a hirdinka maganar manzon Allah bi ake, inda ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khayratu min amrihim wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu Fantahu. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Da ayoyi da yawa da suke wannan. Wallahi ka shedinka daga karanta ma hadisin manzo Allah ko sunna ta manzo Allah, ka ji kana da wani ra'ayi sabanin wannan, wallahi zaka fada ma wancan fitina ba kankara. Kuma babu wanda ya taba yaki da sunna manzo Allah ya kare lafiya a duniya, kuma yau ba zai kare lafiya ba. Yana da kyau mu taka tsantsan, mai taro Allah kuma ya tsare mana imanin mu, kuma mu tashi mu yi karatu, domin guguwar shubha na taso jahili take diba. Da zaran dama ba ka da ilimi da tazo yi kwasa kana mahaukaciya za ta yi maka, saboda me? Baka wata ganuwa da za ta baka kariya daga iskan guguwa idan ya taso. Wallahi mu tashi mai karatu, mun saka da karatu, shi yasa kaga wannan fitinar tana zama barazana har gare mu. Alhamdulillah, yanzu duk wanda ke bibiya abin ya san cewa mabiya ɗari kusu ake ɗiba. To amma mu ma da babu karatun, in suka ba shi har ta gaba da su, za ta zo su mu. Saboda me? Saboda su langa suka san daidai ba, to zaka anshi ba daidai ba, kana tsammanin daidai. Da haka dole mu tashi mu yi aiki tukuru, mu nemi ilimi, ko da ba za ka zama malami ba, ka nemi ilimin da zai tsare ma imaninka, ka ilimin da za ka san yadda za ka bauta wa Allah yadda yake so, ka bai da Allah ya koyar. Allah za ka zauna lafiya cikin addinin ka a duniya, ka tadda Allah salin alin a lahira. Allah nake roƙo ya tsare mu imanin mu, ya tabbatar da mu akan